Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilan Abdul ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 18. Masifa Hajiya Iya ta ci gaba da yi, inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi dai ya mata shiru, yana ta cin abincinsa hankali kwance. Dan shi mutum ne da baya wasa da abinci. Cin sa yake bilhaƙi da gaskiya a duk lokacin da ya same sa, musamman da ya kasance mutum mai tsananin son abincin Najeriya ma. Hajiya Iya dai ba ta shiru ba sai da ta yi mai isarta, sannan ta miƙe ta bar wajen. Dan Khalifa ne ke ta faman ba ta haƙuri, shi ko yayi kamar babu shi a wajen, sai cin abincinsa yake yi. Bayan ta ya bi da kallo har ta shige, ya maido idon sa kan Khalifa. "Bestie, matan nan ba za ta taɓa canjawa ba da wannan faɗan nata." Dariya Khalifa yake sosai. "Yayanmu, kai ma fa mai laifi ne, bai kamata kai mata shiru ba, amma ka bar ni da bada haƙuri. Ba za ka gane ba ne, ita fa idan kana bata haƙuri kamar tunzura ta kake yi, bakinta ko gajiya baya yi." "Munafiki, ai ina jin ka." Suka jiyo muryar Hajiya Iya da ba su ji fitowarta ba a bayansu. Dariya ce ta so kubce masa, don haka ya miƙe da sauri yana goge bakinsa da tissue ya bar falon gaba ɗaya, da alama gaida matan gidan zai je ya yi. Har ya gama ficewa bai daina jiyo masifar Hajiya Iya da dariyar Khalifa ba. Ya ɗan dafa kansa yana fizar da huci da faɗin, "Madam problem." Ƙarfe 5:30 motar da ke ɗauko su Zinira makaranta ta shigo harabar gidan. Kamar yadda ta fita gidan da damuwar bakon da su Jamal ke kira yayansu, haka ta dawo da ita a rai. Babban damuwarta ya ganta daga ita sai guntun tawul a jiki. Gashi yanda ta ga fuskarsa da yanda su Milal ke labarinsa, ta san ba kirki zai yi ba sam. Sai kuma wani abu mai kama da almara da take hangowa wanda kwakwalwarta sam ta kasa ɗauka. Kamar kazar da kwai ya fashe mawa a ciki, ya ta nufi sashen Hajiya Iya tana mai addu'a a ranta, Allah ya sa baya nan. Ko da ta zo ƙofar falon sai da ta tsaya ta yi addu'a sannan ta shiga bakinta da sallama. Da sauri ta ja birki a taku huɗu don tun sauko kafarta cikin hancin ciki. Hancinta ya shaƙo mata mayataccen ƙamshin turare. Bata kawo a ranta falon yake ba, idan ma shine sai da ta ƙarasa shigowa sosai idanunta suka yi gamo mai ban ruɗani, don a yanzu ne ta sake samun damar yi masa kallo mai kyau. Zaune yake bisa kujera one seater da ke facing ƙofar, ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Hajiya Iya na zaune kujerar gefensa tana dama fura, sai wanda bata ga fuskar ba saboda juya mata baya da yi. Har cikin ranta ta ji daɗin samunsa ba shi kaɗai ba, duk da bata so ganin nasa ba ma gaba ɗaya. Sallamar Hajiya Iya ta amsa fuska ɗauke da murmushi take faɗin, "'Yan makaranta an dawo?" Cike da ƙarfin hali Zinira ta sakin ma Hajiya Iya murmushi da faɗin, "Eh Granny, barka da yamma." "Barka dai Inona, da alama yau kam an dawo da yunwa, na ga kin yi zuru-zuru." Murmushi ta ba tare da ta ce komai ba, ta ɗan saci kallon inda yake zaune, idonsa a wayarsa da ke hannunsa yana latsa, tamkar bai san da shigowarta ba. Sai dai abin da bata sani ba, cikin abin da bai fi sakanni 20 ba ya gama ƙare ma shigar uniform ɗin jikinta kallo. Skirt ne iyakar ƙwauri pink color, sai farar shirt da ta ji guga da baby hijab fari ɗaya da ya tsaya mata iya ƙirjinta, shi ma dai a gogen yake. Sai farar safa da ta rufe ƙwaurin da nata da farin takalmi. Bayan ta goye da school bag ɗinta da ta saki hannu guda, babu mai cewa Zinira dan ya ce da ta taɓa renon ciki har ta haife sa yake gudu ko ina da ƙafarsa a halin yanzu. Ba ka iya hango komai tattare da ita sai zallar ƙuriciya da jin daɗin rayuwa na canjin da ta samu cikin ƙanƙanin lokaci. "Yayanmu, barka da yamma," ta faɗa ciki-ciki, tsabar fargaba da tsoron da ke mamaye da ita. Har ta fidda rai zai amsa sai ta ga ya ɗaga mata hannu, alamar amsawar kenan. Gaba ta yi za ta wuce ba tare da ta gaida ɗayan wanda ba ta ganin fuskar tasa ba.
A tunaninta ko shi bai san da shigowarta ba, sai da ta ɗan gitta su ta ji ashe waya yake amsawa. Numfashi ta sauke da nufar ɗakin Hajiya Iya da saurinta don ba ta fatan abin da zai sake tsaida ta a wajen. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali daidai tana saɓule school bag ɗinta ta da zubewa akan sofa ɗakin. Zamewa ta ta kwanta ko jininta da ya ɗauke na wucin gadi zai dawo a jikinta yadda ya kamata. Tana lafiya kuwa, Zinira? Hajiya Iya da ta shigo ta Kina lafiya kuwa, Zinira? Hajiya Iya da ta shigo ta faɗa tana kai hannunta saman goshin Zinira da ke kwance rigingine. Buɗe idanu ta a hankali tana kallon Hajiya Iya. Ta yi rinƙura za ta tashi, Hajiya Iya ta ce, "Kin ga, yi kwanciyar ki abinki, amma kina lafiya dai ko?" "Lafiya ƙalau, Granny, na gaji ne sosai yau shi ya sanya." "To fa tsalle-tsallen wofin nan naku kuka yi a makaranta ko?" Ƙaramar dariya Zinira ta yi tana tashi zaune saboda ganin a yanda Hajiya Iya ta yi magana fuska a yatsine. "Granny, yanzu yaya zan yi? Kayana na can ɗakin fa. Ni kuma wallahi wannan mutumin tsoron fuskar sama take bani. Allah ya sa dai bai yi faɗan ganina a ɗakinsa ba. Idan yayi tsoronsa zan ji ne, Zinira. In dai Modibbo ne ma, bar wahalar da kanki wajen tsoron wani faɗansa na wofi. Shi haka yake, bai da fara'a da son hayaniya. Harkar kowa kuma ba shiga yake ba, sai idan ya so hakan don kansa. Tashi ki je ki ɗauko kayan da za ki saka zuwa weekend. Idan Allah ya kai mu sai ki tattaro kayan da za ki yi amfani da su har ya tafi kafin ki koma." Cikin waro idanuwa Zinira ta ce, "Granny, kina nufin sake koma masa a ɗaki zan yi da zama?" "O to, ka ji min ja'ira, ba ki son ɗakin ne? Ni dai zan zauna da ke a nan. Ɗazu ɗin nan da a ce babu kowa a gidan nan da ya zo ya same ni a ɗakinsa, ai kakkarya ni zai yi yasin." Yadda take maganar da iya gaskiyarta ya sa Hajiya Iya yin dariya. "Idan ba za ki takura ba a nan ɗin, ni ma zan fi jin daɗin ganin ki kusa da ni. Dama don ki sake yasa na ce ki je ɗakin sa ki zauna abinki. A yanzu tashi ki watsa ruwa sai ki zo ki ci abinci, duk kin mini zuru-zuru a idanu." Miƙewa Zinira ce tana ƙoƙarin cire baby hijab ɗinta. Hajiya Iya kuma ta fice a ɗakin. "Granny, wai ke da wa na ji kuna magana ɗazu ina waya?" Khalifa ya faɗa daidai Hajiya Iya da ta fito tana kaiwa zaune. Sai da ta zauna ta bashi amsa da ƙanwar ku ce mai kama da Ino. Yanzu za ta fito sai ku gaisa. Cikin rashin damuwa da son jin daga ina ya ce, "Ok, bara na je nan waje, ga Sadam yana jira na, za mu ɗan fita. Yayanmu, baka buƙatar komai?" Har yanzu idanunsa na kan wayarsa tun yadda Zinira ta bar shi. Ya ɗan ɗago kansa ya dubi Khalifa ɗin ya maida, "No, je ka abinka, ni ma zuwa 6:30 Mahmud zai shigo mu ɗan yi magana." "Ok, bye, insha Allahu zan dawo ni ma kafin ya tafi." "Ok, bye. Insha Allahu zan dawo ni ma kafin ya tafi, dan na san yau tare za ku ci abincin dare. Granny, bye. A dawo lafiya," ta faɗa daidai yana ɗaga mata hannu zai fice. Ko da Zinira ta wankan, ƙin yarda ta fito ɗaukan kayan ta yi, duk da tana jin yunwa ta kwammace ɗaukar sauran biskit ɗinta da ke cikin jaka ta ci. A ranta addu'a take Allah ya kawo wani a cikin su Jamal ya taimake ta ya ɗauko mata kayan. Sai dai addu'ar ta bata ci ba, don murya Hajiya Iya ta tsinkayo tana kwala mata kira. Hijab ta ɗauka ta fito ba don taso ba. Hajiya Iya da ke kallon ta tun da ta fito ta ce, "Wai ni kam ba za ki zo ki ci abinci ba, kika makale a ɗaki kamar wata sabuwar amarya?" "A'a Granny, dama yanzu zan fito," ta faɗa tana sata kallon sa ta gefen ido. Yanzu kam waya yake a kishingiɗe saɓanin ɗazun. Saurin nufar kicin ta yi ɗebo abincin, a bazata ta tsinkayi nutsatsiyar muryarsa mai kama da ta rowa cikin kunnenta a karon farko. "Ki kwashe tarkacen da kika bar man a toilet." Duk da ba ita yake kallon ba, ta tabbatar ta da ita yake. Tuna abin da ta bari ɗin ne ya saka kunya mai tsanani lulluɓe ta, da sauri ta bar wajen. Gaba ɗaya turarensa mai ƙarfi ya danne nata da ya fara zama a ɗakin cikin wuni ɗaya. Toilet ta wuce sumsum tamkar yana a cikin ɗakin. Ganin alamar ya yi amfani da toilet ya ƙara saka zuciyarta shiga cikin wani irin matsanancin kunya. Ta kwaso kayan tana runtse ido kamar ta fasa ihu. Shikenan Ya gama gane mata sirrinta. Wayyo ita Zine. Ko da ta fito sumsum ta wuce, bata yarda ko sashen da suke ta kalla ba. Fitar da ya yi da daddare saboda zuwan abokinsa Dr. Mahmud ta ba ma yaran gidan damar shan sharafin hirarsu yadda suka saba. Sai dai ana yi ana leƙen waje wai kar ya shigo. Sai ma Allah ya taimake su har suka tashi bai shigo ɗin ba. Washe gari da safe ma har suka gama breakfast kowa ya fice yana ɗaki bai fito ba. Kasancewar Juma'a ce, da wuri su Zinira suka dawo gidan. A bedroom ta iske Hajiya Iya zaune tana karatun Alkur'ani, ba ta zauna ba. Ta ajiye school bag ɗinta, ta cire hijab ɗinta, ta fice zuwa kicin don yunwa take ji. Yau bata wani zauna ta yi karin kirki ba suka fita makarantar gaba ɗaya ta shafa'a da kasancewarsa a gidan. Da haka ta fito kanta a tsaye, ko ɗan kwali babu akan nata, sai gashinta da ta wanke don zuwa kitso da ke ɗaure a tsakiya. Tana da gashi duk da ba mai wani uban tsawo ba ne, don ya kwanto mata dai har kafaɗa, musamman idan ta wanko sa a salon. A yanda take tafiya yasa sam bata ga mutum da ke tahowa a gabanta ba. Gab suka yi karo da juna, ta ɗago a firgice tana murza goshinta za ta yi magana, amma sai maganar tata ta maƙale a maƙoshi. Ta tsaya kawai tana kallon sa, shi ma ɗin dai kallo yake mata irin na sani, sai dai ya kasa tuno a inda ya san fuskar. Baki ta buɗe da nufin ambaton sunansa ya katse ta yana murmushi, "Sorry beauty, ko ke ce sister ɗin tamu ne?" Sauran haɗiye maganar tata ta ita ma mamaki na neman kashe ta a tsaye. Kenan bai gane ta ba komi ko kuwa basarwa irin ta masu hannu da manda. Aiko in haka ne ita ma ta iya ai, musamman a yanzu da take ƙara samun wayewar rayuwa zamantakewa wajen malamtar su Jamal. Kanta ta kaɗa masa tana ƙaƙaro murmushi ta ce, "Eh, ni ce yayanmu, kun zo lafiya?" "Alhamdulillah, amma kin ma san ni kenan?" "Eh mana, na san ka a bakin su Bahijja." "Kai kai, a bakin magulmatan gidan nan kenan. To Allah ya sa dai ba su koya ma ƙanwata gulma ba." Ƙayataccen murmushi ta saki har haƙoranta na bayyana fili. Hakan ya yi daidai da isowarsa wajen. Ta buɗe baki da nufin ba ma Khalifa amsa, idanunta suka faɗa cikin nashi. Wani irin yar tsigar jikinta ta tashi, ta yi azamar mai da kanta da dukar ƙirjinta na bugawa saboda abin da zuciyarta ta hasko mata a yanzu ma kamar jiya da ta fara ganin sa. Ko ma wanda ya fi na jiyan, idanunsu iri ɗaya hatta da ƙwayoyin ciki. Juyawa Khalifa ya domin son ganin abin da ya hana ta magana, ya murmushi a daidai sanda yayin nasu ke ƙoƙarin gitta su tamkar bai ma gansu ba. Da sauri Khalifa ya ce, "Barka yayanmu." Hannu ya ɗaga masa kawai ya wuce abinsa. Hakan ya sa Khalifa ƙara matsawa gaban Zinira da kanta ke a ƙasa. Cikin raɗa-raɗan magana ya ce, "Beauty, bara mu je masallaci, idan na dawo za ki zo ki taya ni hira." Daga haka ya bi bayan yayan nasu ɗakin Hajiya Iya da ya shiga. Nan nauyin numfashi Zinira ta sauke tare da limshe idanu ta dafa ƙirjinta. Zuciyarta na gargaɗinta akan abin da kwakwalwanta ke hasko mata mai ban tsoro da ruɗani. Jiki a saɓule ta wuce kicin don neman abin da za ta saka ma cikinta ko ta ji dama. Sosai ran Zinira yake a dagule da tunanin mai tarin ruɗani kala-kala. Ba komai ya janyo hakan ba sai ganin da tema Khalifa, wanda zuciyarta ta ƙi amince mata cewa bai gane ta ba, amma har a ranta tana shiga ruɗani da al'ajabin yadda ya nuna ɗin. Ita ko ta yi imani da Allah, ko shekaru fiye da haka suka bata gansa ba, duk radda suka haɗu sai ta gane sa. Kenan ita ce ke ta shirmanta, shi bai ma san tana yi ba. Ko da yake alkhairin sa gare ta ne yasa ta kasa mantawa da shi, ba wai wani abu ba. A take kwalla suka cika mata idanu, sai dai ta yi ƙoƙarin hana su su zubo, don ba wannan matsalar kaɗai ba ce matsalarta, har da wadda take tsoron bayyanar tabbatuwarta saboda ɗimuwa. Duk yunwar da take ikirarin ji, sai gashi ba wani abincin kirki ta ci ba, ba kuma ta yarda ta fito ba har sai da ta tabbatar a ranta sun bar gidan. Ko da ta koma ɗakin Hajiya Iya, wanka ta fara, ita ma ta yi sallah, sannan ta yi zaman karanta Suratul Kahfi.
Bayan ta kammala suka gaisa da Hajiya Iya, take sanar mata, "Ino na, kin ga ina neman shafa'a, idan kin idar da addu'an nan, je ki gyara ma Modibbo ɗakinsa." Cikin dauriya da danne dawwammamiyar da damuwoyinta ta ce, "To Granny." Daga haka ta miƙe zuwa ɗakin nasa da ta yi zaman watanni kusan 3 a ciki. Cikin ƙanƙanin lokaci ta gyara komai, ta baza ƙamshi, don ita ba ma ta ga wani datti da ɗakin yayi ba. Rufo ɗakin ta ta fito, hakan yayi daidai da fara shigowar samarin gidan falon, alamar yanzu suke dawowa daga masallaci. A ƙa'ida kuma duk irin wannan ranar a nan suke lunch, saɓanin breakfast kawai da suke yi a nan kowace safiya. Ƙasa ta da kanta cike da jin kunyar kallon da Mus'ab ke mata tunda suka haɗa ido, ba tare da ta yi tunanin har da su Khalifa ɗin suke tare ba. Ita ma ta zauna a falon saboda har da Jamal da ya ja hannunta suka zauna a center table ɗin falon, yana miƙa mata leda hannunsa da faɗin, "Surprise, sweet Sisi Sisi." Murmushi ta yi tana ƙoƙarin buɗe ledar. Ganin abin da ke ciki ya sa ta waro manyan idanunta waje. Ta ɗago da niyyar yin magana, ta ja birki wajen ganin ta haɗiye abin da ke a bakin nata saboda idanunta da suka sauka akan wanda ba ta yi fatan gani ba. Leda hannun nata Khalifa ya zare yana faɗin, "Ƙanwata, me muka samu haka?" Ƙasa amsa masa ta saboda wani kallo da ta kasa fassara inda ya dosa da yaya Adnan ya watso mata, sai dai za ta iya fassara shi da kamannu da na gargaɗi ko takaici. Tsam ta miƙe ba tare da ta iya amsa Khalifa da ya fito agwaluma ɗaya da ke a ledar ba, yana faɗin, "Lallai kayan daɗin nan da ni za a sha shi, ƙanwata." Tana ƙoƙarin gitta shi ta ce, "Na baka ma, yaya Khalifa, ka sha ma duka kawai." Saurin bin bayanta ya yi don shi ma ya ga kallon da yayan nasu ya mata, wanda ya tabbatar shi ne ya hana ta zama wajen. "No, kin ga, tsaya beauty, guda ɗaya ma ya ishe ni, karɓa kayanki." Ba don taso ba dole ta tsaya ta amsa, shi kuma ya ce, "Thanks." Cike da wani salo da ya sanya Mus'ab da ke bin su da kallo cike da kishi ya azama kauda kansa gare su. Ko da ta samu ta shige, ba ta so sake fitowa ba, Hajiya Iya ta koro ta domin zaman yin lunch. Ba don ta so ba dole ta biyo ta, don ko ta ce ta ci ba barin ta za ta yi ba, sai dai ma ta mata faɗa. Duk sun hallara a dining har Baffa da su Anti Ni'ima. Baffa ta fara gaidawa da Juma'a, sannan ta zauna a kujerar da ta rage kusa da Khalifa da Minal. Hajiya Iya kuma ta zauna a mazauninta da kowa ya sani. Sai da Ni'ima ta fara miƙewa ta zuba wa Hajiya Iya abincin, sannan Baffa. Sanin halin yayansu, ita ma Safiya ta miƙe ta zuba masa dukkan abin da ta san yana buƙata a wajen. Daga haka kowa ya fara ƙoƙarin zuba ma kansa abin da ya fi buƙata. Zinira dai duk jinta take a matuƙar takure, kaɗan ta zuba dambun kuskus a plate ɗin gabanta. Tana ƙoƙarin ɗaukar mango juice ta zuba, Khalifa ya riga ta azamar ɗauka jug ɗin ya zuba mata a ƙaramin cup. Yana murmushi, "Thank you, yaya." Ta faɗa a hankali tana ƙoƙarin kai hannu ta ɗauka aka riga ta. Da azama ta ɗago fararen idanunta tana tsuke baki duk da zatonta Jamal ne. Kasancewar sun saba a irin wannan wasan. "Malami, ka fare na min." Ta haɗiye sauran maganar tata da sauri har tana sarƙewa saboda a hannun da ta hango juice ɗin. Kowa da ke wajen sai da ya ɗago ya dube ta tare da kallon abin da ta kallo guda ɗin ta dukar da kanta. Jamal ya ɗan harare ta ba tare da ya ce komai ba. Dukkan su suka maida ƙasa, kowa na mamaki a ransa ganin yayansu ne da aikin. Har ma ya kai juice ɗin bakinsa tamkar ba shi ya aikata ba. Baffa da Hajiya Iya kam da ba su fahimci ainihin abin da ya faru ba, har haɗa baki suke wajen faɗin, "Ku bata ruwa mana, kuna ganin ta sarƙe." Ganin saurin miƙa mata ruwan Minal ta yi a baki babu musu Zinira ta buɗe baki ta hausha. Hajiya Iya ta ce, "Maganin mai cin abinci yana magana aiki nan." Shiru Zinira ta yi don bata da bakin yin bayanin gaskiyar zancen. Khalifa dai mamakin abin da yayan nasu ya yake a zuciyarsa, don shi da kansa ya san baya shan mango juice. Asali ma daga shi sai Baffa suke matuƙar son sa. Zinira ɗin ma don ya ga tana nuna tana so ne ya zuba mata. Kauda tunanin ya yi a ransa ganin yadda yayan nasu ya sake cin mur tamkar bai aikata komai ba, sannan kuma ya fi kowa sanin halinsa, shi ya sa ma Bai kawo komai a ransa ba. Kowa na ma Zinira sannu, shi ban da shi. Abincinsa ma yake ta faman ci hankali kwance, tamkar baya jin su. Tsakura abincin kawai Zinira ke yi a takure matuƙa sosai, zamansa a wajen yayi masifar cika mata ido. Haka ma idanun yaya Mus'ab su ma sun takura mata, ga kuma wani irin yanayi mai kama da shauƙi da take ji game da ganin Khalifa. Duk da yadda ya nuna bai gane ta ba, yana damunta cikin rai. Ganin ba ta cin abinci sai juya cokali ya sa Baffa ya yi mata magana. "Baffa, na ƙoshi, Baffa, na ƙoshi ne." "Ƙoshi kuma ɗiyata? Haba, yaushe ma kika fara cin abincin? Bayan ma kaɗan dama na ga kin zuba, ko dai baki da lafiya ne?" Kai ta girgiza masa da sauri, "A'a Baffa, lafiya ta ƙalau, barci nake ji." "Barci kuma? A to tashi ki je ki kwanta kafin la'asar ta yi, don yau lokacin gudu yake ga mai yawancin kwana." Zaram ta miƙe kafin ma Baffa ya rufe baki, ta nufi ɗakin Hajiya Iya, tana ji kamar ta runtse ido ta ganta a kwance ko za ta ji sassauci daga abin da take ji na ruɗani akan mutanen nan uku da suka zo mata da mabambantan tunani. Washe gari weekend suka tashi kowa yana a gida, sai su ne za su fita Islamiyya zuwa yamma. Tunda Zinira ta gama taya su Baba Rahi aikin safe, ta gudu ɗaki ta sake kwanciya. Har Hajiya Iya na mata ƙorafin anya wannan yawan kwanciyar tata ba shawara bace ke damunta. Luf ta yi tamkar ta baccin don ba ta sa Hajiya Iya ta ce yau a sai ta fita dining yin breakfast. Ba tare da tunanin komai ba Hajiya Iya ta ce, "Oh, har ma kin yi barci kenan. Dole ne na zo na nema miki maganin shawara kuwa." Daga haka ta ci gaba da duba littafin hannunta. Zinira kuwa ta ƙara lafewa a bargo. Tun tana baccin ƙarya har ma na gaske yayi gaba da ita, kasancewa weekend ba su zuwa breakfast ba sai wajen 9. Iya su yaran ne kawai babu Baffa. Shine ƙarshen fitowa sanye cikin wando three-quarter fari da yellow t-shirt. Gaishe sa 'yan matan suka fara, yana ɗaga musu hannu saboda waya da ke manne a kunnensa yana magana. Nima ta fara haɗa masa abincin gabansa kamar an tsikari Mus'ab. Ya ɗan waiwaiga yana faɗin, "Wai ina Zinira ne?" Saurin ɗagowa Khalifa da ke zuba kunu a kofi yana kallon Mus'ab saboda jin sunan da ya ambata. Dama sunanta kenan? Ya yi tambayar ga Mus'ab ɗin kansa tsaye. Wani ɗan murmushi Mus'ab yana sosa gefen wuyansa alamar dai kawai wata a ƙasa. "Sunanta kenan yaya Khalifa. Ya haɗu ko?" Ya ƙare maganar da ɗage gira. Dariya su Hanif suka suna masa da kuwa. Ɗan jim Khalifa yana tunani a ransa, sai dai kafin ya ce wani abu Mus'ab ɗin ya sake faɗin, "Bahijja, duba ta a ɗakin Giranni ta zo ta karya." "To yaya," Bahijja ta faɗa tana miƙewa, sai dai babu shiri ta koma ta sake zama saboda wani malalacin kallo da yayansu ya watso mata a kaikaice, ya kuma ɗauke kansa tamkar ba shi yayi ba. A'a yaya kika koma kika zauna kuma? Na ce ki je ki duba Zinira ne fa." Fuska ta narke tamkar za ta fasa kuka tana duban sashen yayan nasu da ya yi tamkar bai san abin da ake ba a wajen, don dama dai duk a hankali suke magana gudun yin laifi a gare sa. Kallonsa shi ma Mus'ab ɗin ya mamaki ya kama shi ganin hankalinsa ba ma a gare su yake ba. Cikin faɗa ya ce, "Ba za ki je ba ne komi?" Da sauri ta girgiza ma Mus'ab ɗin kanta da idanu ta nuna masa yayan nasu tana ɗan noƙe kafaɗa. Baki ya sake buɗewa zai yi magana suka tsinkayi fitar siririn tsakinsa. Ya ɗan watsa ma sashen da Mus'ab ɗin yake kallo. A yanayin maganar sa na rashin son sakewa ya ce, "Kun ishe da surutu fa." Tsit wajen yayi suna sata kallonsa ta ƙasan idanu da mamakin ganin yadda ya magana tamkar a hassale. To masu sauraro, ni ma bari in dakata a nan kamun babban yayan nasu Adnan ya zaburar da ni ya sa in ruga da gudu. Duka a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.